Alhafiz Abul Fida Ismailu ɗan Kathir Al-Qurashi Al-Dimashqi, al-mutawaffa sanata 74 wa 700 hijiriya, wanda ya rasu hijira na da 774, yau shekarar shi 661 da rasuwa. Ibnu Kathir, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Asalin shi Balarabe ne, gangariyan Balarabe, kuma ba Ƙuraishi. Sai dai an ce ba Ƙuraishi, ba lallai kai tunani a Makka ba. Ƙuraishi mutumin ƙasar Dimashq ne, kuma wani ikon Allah shine ɗan auta a wurin uban shi. Uban shi yana da ɗa, ɗan shi na farko sunan shi Ismail, amma sai Allah maɗaukakin sarki ya sanya wa uban matuƙar ƙaunar ɗan, ɗan kuma ya taso ya ɗauki hannu, domin ɗan ai uban malami ne, ɗan sai ya taso ya ɗauki hannu. Amma sai tsautsayi ya faɗa mishi, ko dai ya faɗa rijiya ya mutu, ko kuma ya faɗo daga kan bishiya ya rasu. Nan take faɗaya uban ya matuƙar baƙin ciki ƙwarai da gaske. Sai aka zo ranar aka ce mishi ɗaya daga cikin matan shi ta haifi ɗa. Nan take sai ce Ismailu ya dawo kenan, sai ya sa mai sunan wancan babban ɗan. Shi ne itina'i da shi, to amma bai daɗe ba sai ya rasu. To sai sauran 'yan uwan sai suka lura da uban yana da jarabtuwa, yana ƙauna, yana da manufa akan wannan ɗan, amma gashi ya rasu. Sai suka ce sai sun cika wa ubansu buri a kan shi. Na haka suka zage, kowa ya ba da tashi gudunmawar, sai da yaron nan ya zama malami. Kun ji tarihin Ibnu Kafir kenan, ya yi kusan ɗaya da tarihin Nana Asma'u. Nana Asma'u ma Shehu ya rasu ya barta tana 'yar ƙarama, kuma ɗan Fodiyo yana da amal, yana da burace-buracen akan ta zama malama, li'awwali marra a ga malama, malama mai ilimi nagartacce. To sai ta rasu, shine su Bello, ai sai ya rasu, shine sai su Bello suka ba da muhimmanci da su Abdullahi akan a cika wa Ɗan Fodiyo buri a kanta, ko da ainihin wato yana lahira. Allahu akbar, rahmatullahi alaihi. Allah maɗaukakin sarki gafarta al'imamu Ibn Kathirin.